بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, yi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan masallaci mai suna Yau Technical. Muna roƙon Allah Ta'ala wa'anda suka ƙasa wannan masallaci da masu hidima a kai ne, Allah ya saka ma kowa da gidan aljanna. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su, don neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Ali Imran. Cikin iyawar Allah Ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 148. A yau muna 30 ga watan Jumada Ula 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 11, 2025. Zama na 156 a wannan sura, zama na 14 da izinin Allah Ta'ala, za mu tashi aya ta 149. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nemi na bayani akan lamarin yaƙin da ya faru na Badar, na Uhudu. Allah ci gaba da wannan yake gaya mana, ya ku masu imani, idan kuna sakaci da saurara ma arna ga yi musu da'a, za su sanya ku ƙasƙanci mafi girma da hasara mafi girma da taɓewa mafi girma. Don babu taɓewa ga mai imani ya yarda ya miƙa wuya ga arna. Yau taskon da musulunci da musulmi ka fuskanta a duniya baki ɗaya, yarda mun sake ma arna ba su su da komi. Saboda har yanzu ƙasashen musulmi kashi 90 cikin 100 har da 'yan kai bayuna har yanzu a ƙasashen duniya.
Domin duk ƙasar da ba ta da tsayuwar kanta da makaman kanta da technology na kanta da ba ta da nukiliya, to ɓoye ƙasa ta ba ta sami 'yanci ba. Duk da ta ce tana da 'yanci, an dai ba ta 'yancin faɗa, amma ba 'yanci da ba ne. Allah malla ya ce sun ma'ada siyaƙu, sannan Allah ya maimaita sa ya dawo da tsarin magana fi ma ya ati ga abin da ke zuwa wa'azin ga wa'azin wa'azi wa tahziril mu'minina, da gargaɗi da jan kunne ga masu imani da ba su tsoro, an ittiba'il kuffari, ga miƙa wuya ga kafirai, wa wa'ada bi nasrihim alaihim, da ba da nasara a kansu, wa tanbihum, da faɗakar da masu imani bi sababi ma asabahum, menene dalilin da ya same su min fashalin na kariya fi ba'dil mawaqi, a ɓangaren wasu wurare da aka samu kariya ta masu imani, a gaya musu dalilan da suka kawo musu wannan kariya, li ya'khuzu hidrahum, don su yi dako su riƙi su gano menene illa su, su yi gyaranta. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, in tudi'ul ladhina kafaru, in kuka yi da'a ga arna, kuka miƙa waya, kuka jayu zuwa ga da'a ga umarnin arna, kun bar musu komai, fi ma ya amurunakum bihi, ga abin da suka ba ku umarni a kai nai, to manufar arna ya rudukum, sa su mai da ku alaƙa ku ta bayan ku, ilal kufri, zuwa kafirci. Yayin da kuka koma kafirci, Allah ya ce fatan qalabu khasirin, kun ko koma cikin hasara, kun juya cikin hasara mafi girman hasara. Fiddare ne kun yi hasara gida biyu. Amma khusranud duniya, ita hasarar duniya, fal ashaqqal ashiya, ita ce mafi kaskancin abu ala uqla'i, ga duk masu hankali, fi duniya, a nan duniya, in qiyadu ilal adu, sanda musulmi ya miƙa wuya ga arni ya ba ya saka mai, wa izhar alhajati lahu, da bayyana da buƙata ga zuwa ga kahiri. Wa amma khusran al-akhirah, amma hasarar lahira, hirmanu min sawabil mu'abbada, haramta ma sakayya dindindin cikin shiga aljanna, wal wuqu'i fil azabil mukhlada, da dawamuwa abkawa cikin azaba dawamamma. Falaisu ansaran lakum, kuma ba ku da mataimaki gare ku, hatta tudi'uhum, duk yayin da kuka san kun nema arna da'a, to ba ku da taimakon Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Allah yake gaya mana ina na za mu jibinta ga lamarin duniya. Allah ce ku jibinci Allah, Allah kuma ya isa mai taimako gare ku. Allah ce balallahi maulakum, ku sani Allah ne majibincinku, ai nasirukum, mai taimakon ku na. Allah ka taimake mu. Wa huwa khairun nasirin, Allah shi ayi mai taimako, ko akwai mai taimakon babu wanda kai Allah. Balle asalin taimako gaba ɗaya na ga Allah. Don haka in kuna son taimakon Allah, Allah ce fa'adi'uhu, malla ce fa'adi'uhu, kuwa Allah da'a, dunahum, ba arna ba. Allah ya ce
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ya kuma su imani, duk inda kuka gargan arna, taron tare ɗaya na, amma cikin su tsoro a gare su, ba mai son mutuwa kuma bai son a gamu. Diba ko abin da ka faru a Najeriya, ana maganar a tantance gaskiya da ƙarya. Allah ka shirya da mu. Wa Allah aiki sai an daure, kuma yi don Allah sai nagari. Wai waɗansu ka kariya, wai wannan da aka kama aka kai gidan yari, suna ne Abdul Jabbar, wai an zalunta, ba daidai na ba an kai wai ba. Yanzu duk barna da Abdul Jabbar ya ɗora faɗi, yanzu an su kukuce, kowane ɗariƙu sun dawo suna kariya. Kuma yanzu duk abin da ke faruwa a duniya da su da baka da wannan ka yi ga ƙur'ani da ganganci da hawan heda da ya kawo ƙur'ani masu suka, duk ɗariƙu sun dawo da duk an bar mu ahlu suna haɗa.
Yanzu an gano hadisi ba na kowa na ba sai na ahlus sunna. Sunnan manzon Allah yanzu ba ta kowa ta sai ahlus sunna. Yanzu an haɗe da ɗan ɗariƙa ƙadiriya da ɗan tijjaniya da ɗan shi'a da kirista, duka gidansu guda. Wa a abokin haɗansu duka gayyata a ahlus sunna haɗa, amma a haɗe a gwada. Duk wanda ya cika a haɗu, duk taron banza ne. Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannu muna jefa tsoro da tashin hankali ga zukatan kafirai. Bisukunil aini ru'ba wa qira'a bi damiha ru'u, ay al khawfu tsoro. Fa azamu ba'da irtihalihim, ku samu abin nan kyakkyawan niyya da ƙuduri ga abin da ya faru bayan abin da ya afku min Uhud na Uhudu ala audin ga komawa wasu salil musulmina da ƙoƙarin son da aka yi a cire musulmi. Fara'ibu, amma an samu tsoro. Walam yarji'u, ba su iya dawowa ga hayyacinsu arna dan ba dan Allah suka yi ba. Ku ko kun san wanda kuke dan shi. Wa kadhalika nasarakum wallahu, haka Allah ya taimake ku masu imani alaihim akan arna, bima lam ta'lamuna, abin da ba ku sani ba, min anwa'in nasari, na nau'ukan nasara. Allah ya ba ku taimako da nasara ta hanyoyi daban-daban wanda kai ga idonka ba ka gane nasara na ba. Me yasa arna Allah ya saka musu tsoro, ba su da kwanciyar hankali, da an ce a haɗu gudu suka yi? Bima asharaku billah, don shirka su da Allah. Ai bi sababi shirakihim, dalilin shirka su, su yadda ya samu tsoro. Malami na bihi sultana, suna wa Allah shirka ga abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. Ai hujjatun ala ibadatihi, hujja akan wannan bauta suke yi, huwal asnama, na bauta gumaka. Wa ma'awahumun nar, makomar dukkan mai bautar wannan Allah, Allah ce makoma ta yi wuta, Allah ya kare mu gare ta. Wa bi isal masawal zalimin, cir da ma'awa matattara makoma alkafiri na kafirai hiya ita ce wuta, Allah ya kare mu. Allah ya ce
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على العالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani, Allah ya cika muku alƙawalin baku nasara. Eh? Wani? A, alami ne kace.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ya cika masu imani alƙawali, abinda ya karya alƙabin nasara su saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga abin da ya tsare da ya tsaya da su a kai nai, suka bar inda annabi ya ce su tsaya. Allah ce laqad sadaqakum wallahu wa'adahu, Allah ya gazganta ya cika wannan alƙawalin da ya yi muku iyakum zuwa gare ku bai da da ba ku nasara. Istahassunahum taqatulunahum, sanda kuka ga alama nasara kuna yaƙar su bi iznihi, da izinin Allah, bi iradatihi, Allah ya ba ku nasara kun taimakon sa kuna yaƙa arna. Ran da kuka ga alamar nasara fa idza hatta idza fashiltum, sai yayin da kuka samu kariya, hasartum wa ajastum, kuka kasa tsayawa an ittiba'i amrin rasuli, daga biye al'amarin manzon Allah. Annabi ya ba ku umarni ku kare umarnin manzon Allah. Wa an sabri alaihi, da yin hankuri ga inda annabi ya tsaye da kuwa. Wa tanaza'atum, kuka kama jayayya tsakanin kuna saɓani, ikhtalaftum, kuna saɓani da junanku fil amri, ga umarnin manzon Allah, ai amrun nabi, al'amarin manzon Allah, bil maqami fil fasahil jabali, da tsayuwa a saman duci, lil rami, don ji halbi. Faqala ba'dukum, sashen ku suna cewa na zahabu mutahiyya, mutun da daga alama nasara an samu.
Faqad nasarar ashabana, an taimaki abin nan yan uwanmu. Wa qala ba'dukum, sashen kuna cewa la na halif al'amr nabi, ba mu saba ma umarnin manzon Allah, ya ce mu tsaya nan duk inda muke. Amma sai aka rinjaye waɗanda suka ce a tsaya. Wa asaitum amrahu, ku sa'a ma umarnin manzon Allah. Wa taraktul markazar, kuka bar matsayar da aka aje ku li dalabal ganima, don neman ganima. Min ba'da ma arakum, don bayan Allah ya fara gwada muku ma tuhibbuna, abin da kuke so min nasara nasara. Wal jawabi idh dalla alaihi ma qablahu, ai mana'akum nasarahu. Abinda ab jawabin iz wannan saba ma manzon Allah da kuka yi shi ya hana maku wani nasara. Don ko taron da an ka yi taro ne minkum man yuridu duniya, wani ya zo don buƙatar duniya irin munafikai. Don haka shi buƙata ta ya ga alama ga ganima, to ita ta kawo shi baɗa, don haka ya to ya kwasa. Fatarakal markaza, don haka ya bar wannan inda annabi ya tsaye sai ganima ta don baɗan ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, akwai wanda lahira ɗaya zo baɗa, Allah ka samu cikin su. Wannan addini akwai aiki gare mu, ba yi ba ka yi don Allah. Ji sahabban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ka ba mu labari cikinsu akwai wanda ya hita jihadi, aiki mafi wuya, yanzu kana iya mutuwa amma ba don Allah ba. Wannan shaidan da ke cikin zukata makaraya mana ingiza mu ga barna, Allah kai mana kariya da shi. Ba wanda ya tsira sai wanda Allah ya tsira ta so, Allah ya kare mu ga sharri ne. Don haka cikin ku Allah ya ce akwai masu buƙatar duniya, wa minkum man yuridul akhirah. Allah ya ce kuma akwai masu buƙatar lahira, Allah ka sa mu cikin su. Fatabbata bihi hatta qutila, suka tsaya nan inda Allah annabi tsaye da su aka kashe su. Wa hum Abdullahi bin Jubair, akwai Abdullahi bin Jubair, wa man waqafa ma'ahu min ashabihi, da wanda suka tsaya tashi cikin jama'a ta sun masarafa kuma sannan Allah ya jiyo da ku adafan ala jawabin iz muqaddara, ay raddakum, Allah ya mai da ku bil hazima bayan kareya, bayan kun kare sai kuka dawo an ay abin akufar. Me yasa Allah ya jarraba ku kuka samu kariya farko? Li yabtiliyakum, don Allah ya jarraba ku, ya kuma jarrabe ku, ya zahara mukhlisi, ya bayyana da wakayan addinin ga dan Allah, min gairihi, da wanda ba yi dan Allah ba. Wanda ya zo buɗe duniya tunda tare da na Allah yake ce to annabin Allah, Allah ka ba ka ce nasara gare, ai da mun ta ka sa za mu samu. Shi ko Allah na shi ka jarraba ba irin kana ba. Wala qad afa ankum, amma haƙiƙan Allah ya yi muku martakabtum muhu, abin da kun ka hauna laihi na saba manzon Allah, Allah ya ce ya yahe muku. Sahabban annabi babu yan gata irin su, sun wa Allah laihi kuma tun yanzu Allah ya gaya musu ya yahi. Kai yanzu in kawa Allah laihi kai ta kuka baka tabbaci kuma Allah ya karɓa. Allah ka yahe mana. Wallahu zu fadl al azim, wallahu zu fadlan ala al mu'minin. Allah ma buci falalana akan masu imani bil afwi, da yi musu afuwa. Allah kai mana afuwa. Allah ya ce
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah yake ba mu labari ga abin da ke faruwa a fagen yaƙin, yadda a musulmi suka kai wani yanayi mai wuya, suna gudu sun bar ma tunanin inda suke saboda wahala. Wadhkuru, ka ambata, istus iduna, sanda kuna nisa, tubu iduna, kuna masu nisa, fil ardi, cikin ƙasa, haribina, kuna masu gudu, kun bar annabi can. Wala talwuna, ku karkatuwa ba ku ta arjuna, ku dawo ku kalli ina na kuke, ala ahadin, ga kowa ba ku saurare. Gawar rasulu, manzon Allah, ya da uku yana kiran ku, fi ukhrakum, ta bayan ku, amin wara'ikum, ta bayan ku, ya kul, yana cewa ilayya ibadallah, bayan Allah ku zo gani nan. Amma ina masibar yaƙi ta ishe ku. Fa asabakum ay jazakum, Allah ya sakan ka muku gamman da bakin ciki, hazanan shadidan, samun damuwa mai tsanani, lil hazimatu, dan kare da kuka samu, bi gammin, ga da wata damuwa, gamma kuma lil rasulillahi, kuna damuwa ga abin da ya shahi manzon Allah, bi mukhalafatin, kusa abu umarnin manzon Allah.
Ga kuma kare da kun ka samu. Wakila bil ya'u bi ma'ana abin nuhi ai mudha'afa, an ba ku bakin ciki lunki ba lunki. Ala gammin fautul ganimata, kuma ga bakin ciki ganima da kun ka taho don ta ba ku samu ba. Me yasa Allah ya jarabe masu imani? Allah ce da kai la tahzanu, kar ku sake bakin ciki, muta'allaqun bil afu. Allah ya muku wancan afuwa na au yusabakum, ko Allah ya muku sakayya na dan ku sake damuwa. Yanzu in kuna cikin bakin ciki ba ganima ba nasara kuma kun saba ma Allah, to Allah ya ce ya yahe muku. Don haka yanzu ba ku da bakin ciki. Alama fatakun, duk abin da ya kuce muku min ganimati na ganima, yanzu ba ku da damuwa don ku samu gafara daga Allah. Wala ma asabakum, kuma ba ku samun damuwa bisa ga abin da ya same ku min qatala na kisan da an kawo wasunku, wal hazima da kariya, tunda Allah ya ce ya yahi abin da kun kai mai, kaga ba ku dawo da bakin ciki zalla ba. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani da ga abin da ku aikatawa. Allah ka ba mu ikon aikin ƙwarai. Allah ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ɗaukar maganganun munafukai ɗaya bayan ɗaya yana da gargaza su ga abin da ya faru. An dawo yaƙi an ci nasara, arna sun samu abin nan galaba ga masu imani, akasi ga abin da ya samu Badar. An yi Badar, musulmi sun ci nasara, ba ƙarfin makamai ba kuma komai, ba shiri ba tanadi. Yanzu ga musulmi sun yo shiri, amma kuma Allah bai ba su nasara ba. Munafikai suka kama cewa kai wanga ba addinin gaskiya na ba, ba an ce annabin Allah na ba, in annabin Allah na, Allah na ƙyale a ci nasara akai ne, a ɗora kashe mu, a ɗora wani, sai da mun ga cikakku hita. To kaga wani yanzu ya zama rayi, ya bar ɗiya ne marayi, shi ko wani an ji mai, shi ko wani an yi mai kaza. Suna son su rusa zukatan masu imani, ba magana ƙaro da su ba. Munafiki bala'i na Allah ya ƙare muka shari ne. Allah ce summa anzala alaikum min ba'di gammin amanatan, sannan Allah ya sauka suwa gare ku bayan da kuna cikin damuwa da baƙin ciki ga abin da ya faru na wannan yaƙi na Uhudu, Allah ya kawo muku aminci nu'asa, har kuna samun baccin ku. Badalan shi wannan nu'asa badalina ya ga sha bil ya'i wa qur'a bit ta'i, shi wannan akan aminci kuna kwana har ya rihe da'ifatan wasu jama'a da binku daga cikin ku. Wa hum mu'minu, su ne masu imani, suna da kwanciyar hankali, Allah ya yaye musu, kuma yanzu sun riƙa imani, sun riƙa Allah, sun san kuma jarabawa ta daga Allah. Fakanu yamiduna tahatal abin hajafi, sun zan suna kwantawa ƙarƙashin abin nan gehukan ginoninsu, wata ƙasa suyufi, su kaji takabban su ƙasa su kwanta minhum saboda kwanciyar hankali da natsuwa. Wa ta'ifatun, ga wasu jama'a, qad hammatuhum anfusuhum, ransu ya kai makura ga bacin rai, hamalatum ala hammin, bakin ciki ya ɗauke su cikin damuwa, fala ragabata lahum, babu wani kwaɗayin da suke tsammani illa najatiha dunan nabi, sai abin da suka gani su samu nasara in ba annabi wa asabu saban su, yanzu babu damuwa su in ba masu imani ba.
Walam yanamu, ko kwana ba su iya yi. Wa humul munafiquna, sune munafiqan Allah. Yazannuna billah, suna wa Allah zato gairar haƙƙi, ba zaton gaskiya ba. Suna ganin Allah bai iya taimakon annabi, ayawan addinin an gaba na Allah na ba. Zannal jahiliya ka zannar jahiliya, kamar dai zato na jahilai wa'anda taɓa sanin akwai Qur'ani ba. Har su ita qatadu, sannan suna kudurta cewa annan nabiyya qutila, an kashe manzon Allah, aw la yansuru, ko suna kudurta annabi Allah bai taimako ne. Yaquluna, suna cewa hallana min al'amri, shin wai ko magana nasara muna da ita? An-nasru allazi wa'adnahu, ina nasara wadda Allah ya muna alƙawali, min shay'in, muna da wani abu nata? Ba mu. Qul, Allah ce ga ya musu, ya munafiqai, innal amra kullahu lillah, al'amarin nasara baya ga hannun kowa, yana ga hannun Allah. Ba ku ba ne adda dama ku ba da nasara, aka Allah ya so hijara ba ai kaza a hukunci Allah na lahu gare, yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya so. Waɗannan munafikai, Allah ce khufuna fi anfusihim, suna koyewa cikin zukatansu ma la yabduna laka, abin da ba su bayyana wa ya yazharuna laka, abin da ba su faɗi gabanka. Yaquluna, suna cewa bayanin lima qablahu, suna yana bayyana mana abin da ya gabatu. Menene suke boyewa? Suna cewa law kana lana min al-amr shay, inda wani abu miki gaskiya addinin ga na Allah na, addinin ga shine wanda Allah ka son ayi, kuma Allah ya aiko annabi, da wallahi ba a jara ma qutulna hahuna, da ba kashe gurin gaba. A ce ka to aikin Allah kuma Allah ya bari a kashe ka. Law kana ikhtiyaran ilaina, da mu Allah ka so, lam nukhruj wa lam nuqtul, da ba mu to an ka kashe mu ba, walakin harajna karhan, kuma ba dole na mun kashe muka tace munafikin Allah haki dole ina mun ka hito. Qul lahum, Allah ce ga ya musu, law kuntum fi buyutikum, maganan mutuwa ku aje, da ma ka tsaya a gidanka, wa fikum man kutiba alaihi alqatl, cikin ku akwai wanda Allah ya wajabta ma mutuwa ran nan, labara da sai ya kawo kai ne wurin da ya mutu. Ba ga wani bana shi da zama ne gida haka ɗaya kawo kai ne bakin titi, sai a ci gaci an bige da mutu ya mutu. Ga wani na yawo da ƙarhe da ganganci, shekaru ana dibin haɗuwa sai ya halaka, shekara ta haɗe nawa yana ganganci, kuma Allah ya sa har gaje bari bai komi ba. Don haka ba hitowa yaƙi ita kawo mutuwa ba, waɗannan kwanukan sun ƙare. Allah ce labaradal ladina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda an ka wajabta mutuwa da sun fito, minku, daga cikin ku sun fito, ila madajihim, sun bar wurin kwancin su, musarihim, wurin kwanta su, fa yuqtalu, a kashe su, wala min juhum uduhum, zaman su gida bai kawo tsira, li'anna qada'ahu ta'ala, don hukuncin Allah ta'ala ka'inun la muhalata. Allah in ya hukunta abu sai ya faru, babu matara. In ka ji an ce an yi filan an wace shi, to ba na Allah na ba. Fa'ala ma fa'ala bi Uhud, ku tuna abinda Allah aikata ga Uhud. Allah ya yi muku wannan ne a yau liyabta wallahu, don Allah ya jarraba kuma fi sudurukum, ga abin da ke cikin zukatanku, a gano wane ne mai imanin gaskiya. Yanzu duk da aka shekaran jiya da aka ta yaƙi na Badar, an samu nasara, an dawo ana kuwa ya da munafikin Allah ya shigo cikin masu imani, ai wallahi gobe da muza ana. To yanzu an samu kariya, yanzu ana ganowa an munafikin Allah waƙa addinin ga da gaskiya don Allah. Allah ya yi haka na don a kore munafiki, a gore munafiki min al-ikhlas, mai yi don Allah, wani nifaqi, da mai munafici, wali mahisa ma fi qulubikum. Allah ya haka na don ya tsalkake, bayyana da abin da ke cikin zukatanku. Fatazidul imana, ya ƙara imani ga masu imani, bi anna Allah yansurkum, zai karfar da shi cewa lallai wannan jarrabawa ta Allah zai taimake ku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani na ga abin da ke cikin zukatan bayu. Ai bi ma fil qulubi, abin da cikin zukata, la yakhfa alayki shay'un, ba abin da ka boyewa a wajen Allah. Wa inna ma yubtala, Allah yana jarraba ne, li yuzhira lin nas, dan ya bayyana mutane, mukhlisin, waƙa aikin ga don Allah, fi imani, a cikin imaninsa, wal munafiqu fihi, kuma wane ne munafiki cikin imani. Allah ka sare mu ga munafici, kuma Allah ka sa mu cikin masu imani. Allah ya ce:
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah tabaraka ta'ala yake bayyana mana game da waɗanda suka samu gudu a wajen yaƙi.
Na wannan yaƙi na Uhudu akwai masu imanin ƙwarai da suka gudu. To su ma ka a da cewa munafikan Allah gare su. Kariya ta aka samu da kuma tuɓa-tuɓan da suka wa Allah, Allah ya ɗan jarrabe su don su gyara, amma ba munafici ba ne. Allah ce innal ladhina tawallaw minkum, wa'ina suka juya daga baya anin qitali a wajen yaƙi, yawma talqal jama'ani, ran da rundunar masu imani da kahirai aka haɗu, jam'ul mu'minin daga yan masu imani wa jam'ul kufar daga ya arna, bi Uhud, yaƙin Uhudu, wahul muslimuna, su ne gayyan musulmi, kowa ya gudu illa 12 rajulan, ba wanda ya tsaya inda manzon Allah sai mutum 12, duk arna kowa na gehe. Allah ce to wannan wace wadda kun kai, inna ma stazallahum ash-shaytanu, shaydan na ya darda da sobi wasu wasu ya masa wasu wasi tsayi wurin gaba shi, tunda an ci hada manzon Allah kai, saboda arna na kirari suna cewa an kashe Muhammad, an kashe manzon Allah. Munafikai na ce to shikenan dada, to manzon Allah ya mutu, ai addinin an kare wanda ka to kaga kai mai raunin imani sai ka ce to barka ta kanka. Allah ce an yi wannan ne suka aka shaidan ya samu nasara ya samu wasu wasi bai ba ma kasabu, don dalilin abin da suka aikata mini zunubi da zunubai, wa huwa mukhalifatu amrin nabi, shine saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da wannan Allah na ƙara ta'akidi ga abin da suka aikata, duk da ya ce ya yahi, ya ci to wala qad afallahu anhum, Allah shi an kawalihi ya yahi musu. Mi annaka kai yanzu ko mulki kai an ka ce an ba ka gafara har tawa kana mana yawo, lalle na mulki annabi ya ce an gafarta mu da aljanna kai ba ga su ma suke na ƙarya, babu ko abin ga wani ɗaya ka zo haka yana sha haka ne ba kuɗi ne mai gafarta, wacce ya gafarta mai tuna kuri ya kai ya ga shi ya gafarta mai, shi kai ne gafara ma bai samu tsahi balle ta wani. Allah ka sauka mana. To yanzu wahayi daga Allah, Allah ya ce shi aka walahi ya yi musu. Inna Allah ghafurun, Allah mai gafara na ko lil mu'minin ga duk masu imani, Allah gafarta mana. Halimun, mai hankuri na, la yu'ajjalu al usati, Allah bai gaggawar don an saba mai gaggawa a kame a kawo uquba. In ka ga Allah ya kawo jara mutane uquba, taba Allah an kai da yawa. Shi yasa kullum abin da nake cewa halin da muke Najeriya, wallahi mu duka mu taru mu wakan mu ya laili, ba talakawa, ba masu kuɗi, ba masu mulki, ba mara mulkin, wallahi dukkaninmu ba mu da gaskiya. Dukkan muna da contribution da muke bayarwa a barna a Najeriya. In ka dawo a ɓangaren masu mulkin da haka cewa an zaɓe su, kai na haka ce ba ka zaɓe sai an ba ka kuɗi, an biya ka. To an biya ka, an sai ka abin ƙasarka, tsaronka da jininka da iliminka da rayuwarka da komi naka da 'ya'yanka, aka ba ka kuɗi an ka ce ga su, ka ce ka yarda a baka su. Don haka mutunan da ya cire biliyoyin kuɗi ya zuba ya saka jari ne, me yasa jari ne? Da ya ci riba. Ku zo ku ɓace su duk mu duka 'yan masu lihin nan. Ya ka ce gwamna azalimi na kai kamun bakin ka nan Allah. Nan kun kai ƙungiya ta mutum 50 500 ku rubutawa. Ku uku ɗaya na a wanga ciyaman wanga sakatare. Ku kama list ɗin ƙarya ku kai ɗan takara. Wallahi jamu 500 muke muna goyon bayan ka. Shi ɗibi kuɗi ba ku. Wani azalimi kai ka. Kuma kai ka san adalci, kai yanzu adalci na kai. Bayan waɗannan ƙungiyoyi da ake yi kowane ward ward ward, kowace runwa akwai ƙungiyar ƙarya da aka yi ana kai masu ɗan takara. Bayan wannan gwamna ya kama tantan da kuɗi ka takarar gwamna. Duk da abokinka ya shigo ta yaka yawon kamfe, ba hadon Allah taho ba, sai an baya kuɗin zai bar ma gidanai, sai an baya kuɗin zai sawa aljihu nai. In an dawo a ce to ga wanga, to an sabe ni, Allah taimaka, Allah wa sa'a. Ai ka samu sa'a ko a samu sa'a ba. Kullum haka muke, ba mu iya tsayawa dan Allah mu tsaya mu ga ɗan takara kai. Mu abin da sa ga muna cewa tsohon shugaban ƙasa muna rakin haɗi ko yabe ba mu mun ka bashi. Amma ku sayan ku an kai nan shekaran ji an karaba an kwaku taliya, an ka ba ku kuɗaɗe, an ka sai sarakuna, an ka sai malamanku, an ka sai limamai, an ka sai kowa, ga su nan duk kuɗi an ka ba su suna za ku sha tambaya inda Allah, don wallahi ba mu yaye ba. Wanga shan jini da aka yi mana, wai ku an ba kuɗi. Baka ji wani malami da ya sha daɗi ne cewa shi bai san akwai babu tsaro Najeriya ba, ko ba ka ce ba? Mallami na Ko munafikin Allah da bai taɓa karatun masu ami araba ya ce Najeriya akwai tsaro, munafikin Allah na ya kai babban munafikin Allah, bale malamin addini. Idiot. Kawai mutane suna su mai da mutane kamar dabbobi. Wallahi da mu dukkanin masu da hibiki. In ka da ɓangaren mu'amala, wane wuri na ka ganin ga gaskiya? Wane department na kai da wurin ga akwai adalci? In ma ka ce ai daidai, sai a ce da Allah da ka so ka bata mana tsaji, da Allah ka jiya, da Allah ku kawo mana shi, da Allah. Abinda a gane kai na daban hake cewa kai a yi gaskiya, kuma gaskiyar ga ba abin da zai gyara Najeriya wala sai an dawo gaskiya. Yanzu kana darakta ko kana kwamishina na state ko government ko federal government ko farmset, kana bisa an ce a gyara ilimi, sai ka ce in aka gyara to kuma za ci. To wai za ka dawo mafamsa ɗin nan yan shekaru kaɗan na za ka aji aikin ga wannan amanar da ka ci ta ƙare, kuma wannan zaluncin da ka bari ana yi akai ne. Amma da ka yadda an gyara education tsakani da Allah, kuɗin da aka sakowa ana bin su tsari, a kashe su da tsari, ko ka mutu ɗiyanka suna da kyakkyawan aminci a ilimin su, ba su tozarta. Haka lahiya, haka tsaro, haka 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 ko ina. Amma kowane mu bai son a yi gaskiya. In ka ga yana cewa ba bai bisa kaya rabo yanzu a kawo dan abu rabo ringa, in wani ya sa hannu ne yaya sai ga ɗaya gaba, kada sa gano ustazu gaba inda dai ga limamai na kokuwa na malamai ana dambe. To wane ina na aka dan mana aga hankali mallamin da ka jan Qur'anin Allah ya fasara ci ittaqullah, wai ka ce mu dan siya ittaqullah, mu daji tsoron Allah duka. To haka magana gyara, wallahi ba mu shirya mu gyara ba Najeriya. Wannan musibu da ka damuwar mu da rashin tsaro, wallahi duk contribution ɗinmu na sabon Allah da muka yi na. Ba mu da gyara, ba mu san gyara. In kuna san gyara, a koma ma Allah. Ka gyara, in gyara ta kowane ɓangare. Ɗan kasuwa azzalimi, ma'aikacin gwamnati azzalimi, mai bal azzalimi, mai hullan azzalimi, 'yan siyasa uwa da uba suka ce duk to mu haɗe ku. Su ba ma gaske aka so ba. Kuma ni ɗan siyasa shi sayan abu te yayi. To ya sai ƙasa ka kaji abin da ya ambata, ce ku je daga kuɗi sun ka bashi, ko aka ce muku ba malamai kuma sun ka ce ne kace ku je daga shi ya sai abutai da sarakuna. Don haka kada sarkin ne mai magana banza ko malami, kuɗi ya baku ku malamai, keep quiet. Allah ya samu gane. Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunnen masu imani kada su saurara ko koyi ga halayen munafikai da ke cewa inda wani bai taba da ba aka sai ba. Allah ce ba haka bane. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma su imani, la takunu kal ladhina kafaru, ku kakku zama kaman munafiqan Allah kafirai, ay munafiqina. Wa qalu, suna cewa li ikhwanihim, ga yan uwansu, fi sha'anihim, game da lamarinsu, idza darabu, in sun ka fita fil ardi, a cikin ƙasa, wa matu, suka mutu can, au qutu au kanu gussa, ko sun je yaƙi, jam'ul gazi, fa qutulu, aka kashe su wurin yaƙin, suna cewa law kanu inda na, da suna nan inda muke ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutulu, aka kashe su ba. Ta wata abin nan da wai mijin tete aka kire shi Jos abin nan Gusau, sai haɗarin mota ya mutu. Ta ce wallahi tallahi wane kashe shi, saboda inda bai kire ba da yanzu yana nan dare ne. Zuwa ne kusa shi kai mutuwa, kaga hankali na ko Allah ka sauka mana. Law kanu inda na mamatu, La taqunu ka qawlihim, kar ku faɗi irin wannan magana tasu. Li yaj'al Allahu zalika, Allah yayi wannan na gare ku dan sanya shi qaulin aqibatu amrun ƙarshen su hasaratan, al'amarin su hasara fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu, ku sani mutuwa da rayawa yana hannun Allah. Fala yamnu anil mautul qu'ud, zama gida bai hana mutuwa in ajali yayi. Wallahu bima ta'maluna, Allah ga abin da kuka aikatawa basirin masanina. Fayijazikum bihi, Allah zai muku sakaya da shiya. Allah ya ce
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة، لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون، ورحمة خير مما يجمعون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma masu imani game da wasu ka mutu wurin yaƙi ba hasara a kansu. Duk abin da za ka samu kai da ka samu ganima ba ka samu komi ba, abin da suka samu wajen Allah ya abin da ka tara. Allah ya ce wala in qutultum fi sabilillah, wallahi ko da an kashe ku yaƙi don Allah, ai aljihadi, aw mutum ko kuka mutu bidammin mimun mutum wa qara'a bi kasara mittu min mata ya mutu, ai atakun mautu, mutuwa ta zo muku wa fihi cikin wannan hali, to lama gafiratun, abin da kuka samu na gafara, ka'inatun min Allah, wata kasance daga Allah, li dhunubikum, ga zunubanku, wa rahmatun, da rahama da kuka samu minhu daga rai, lakum akan ku, ala zalika akan wannan. Wallamun madkhulul jawab al qasmi, wannan lamun ina shiga jawabin rantsuwa, wa huwa mawdu'il fi'l mubtada al khabaruhu, abin da Allah bari khairun mimma yajma'una, wallahi abin da sun ka samu na gafara Allah da rahama Allah ya yi duk abin da zaka tarawa mina duniya na duniya. Bil ya'i wa qura'a bit ta'i. Allah ya ce
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya muku da duniyar da lahirar komi ka samu dai zaka baranta, a ƙarshen al'amari za a koma inda yake. Don haka zuwa da wuri-wuri da kyawo na gari shi aka fata, ko ka daɗe shekarun a bar shi, to sai an in dai an mutu ba a ci da hali na ƙwari ba, zama bai amfani ba. Allah ya ce wala in mittum, wallahi in kun mutu, lamul qasami min wajhain, idan kun mutu aw qutiltum, ku an kashe ku fil jihadi, a wajen jihadi, aw gaidi ko nisa, duka lamarin dai la ila Allah tuhsharun, a wajen Allah na za ta kula, ila gaidi ba ga wani Allah ba. Fil akhirati, a lahira za a haɗu ga Allah ga bayu, fa yujazikum, yi muku sakayya da aikin da kun kai. Fa'ida, mallan ya ce akwai wata fa'ida. Kada qasamal ba'dhum maqamatil ubudiyya, sashen wasu malamai sun kasa kashe-kashe na matsayi na ibota salasu la samu kashi uku. Suka ce man abdallaha khawfa min narihi, wanda ya bauta ma Allah don tsoron wuta Allah, amanahu Allahu mimma ya khafu, Allah zai aminta da shi da abin da ya tsoro na wutan nan. Wa ilaihi isharatu, akan haka an kai ishara da Allah ka ce wa lamagfiratun min Allah, samun gafara daga Allah. Wa man abdallaha, wanda ya bauta ma Allah shauqan ila jannatihi, don bege da fata shiga aljanna, analahu ma yarju, Allah zai bashi abin da yake fata. Wa ilaihi tuhsharu, wa ilaihi isharatu, akan wannan aka ishara inda Allah ka ce wa rahmatullahi, li'anna rahmata, don rahama min asma'il janna, ɗaya daga cikin sunan aljanna. Wa man abdallah shauqan ila wajhil karim, wanda ya bauta ma Allah don huska Allah mai girma, dan Allah ɗaya ka yi hika so shi ko ya baya aljanna ko ya baya aljanna, ya dai bauta mai, la yuridu ghayrahu, bai buƙatar komi. Wa haza huwa abdul mukhlisin, wannan shi abbawa mai tsalkin aiki, allazi yatajalla lahu alhaq, wanda haqqu ga bayyana garai subhanahu wa ta'ala, shine suka hudi Allah fi daril karamati, gidan karancinsa. Wa ilaihi isharatu, akan an ka ishara inda Allah ka cewa la ilaha tusharun. Mallan bayan ya kawo waɗannan bayanai, qultu ya ce nice wa in kana fihi wujuhul tafsir, ko da waɗannan an kawo waɗannan huskoki na fasara alƙayyima masu kyau, lakinnahu khuruju an tafsirihi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan tafsiri ya saba ma fasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadith, annabi ya faɗa a cikin hadisi allazi rawahu Umar, Wanda Umar radiyallahu anhu ya rawaito su maƙala yake cewa lahu Jibrilu, ai Jibrilu, wa mal ihsani? Qala, ya ce mai anta abudallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, ka ce kana ganin Allah. Fa in lam takum tarahu, in ba ganin Allah, fa innahu yaraka, shi Allah na ganin ka. Wa qawluhu ta'ala, inda Allah ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahama Allah kusa take ga masu bauta ma Allah da ihsani. Fal ibadatu, ita ibada, labudda laha min salasa. Magana kana bauta ma Allah wai don tsoron wuta ko waye, wani fasara ta sufaye, ya ce ka bauta ma Allah da huska ga uku jami'an baki ɗaya. Khawfa min azaballahi, kana bauta Allah kana gudun azabar Allah, wa raja'a rahmatihi, kana kuma fata samun rahaman Allah. Waɗanga abubuwa guda uku da su aka yi. Wa shauƙin ilahi, kuma kana bege da zuwa ga Allah, Allah ya baka dama ka gane shi, don ganin Allah sai an ga aljanna. Wannan ita fasara ta gaskiya. Al-inqiyadu ilaihi bi tisali awamirihi, kana jayuwa ga Allah da saduwa da umarninsa, washtina bin nahi, da nisanta haninsa. Wa illa, in ba kai ibada da haka ba, fa laysat ibadatu manjiya, ba ta zan ibada mai tsamar da ita ba daga wuta. Wallahu a'lam, Allah a masani. Akwai lokaci? Eh. Summa zakara ta'ala lin nabi, sannan Allah yake ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akhlaquhu allati ja'alat ashabahu yaltafuna hawlahu. Ɗabi'un annabi nagari su suka sa sahabban annabi na taruwa inda yake, wala yatafarraquna anhu, ba su rabuwa da shi, ya leƙata dibihi, don ayi koyi da shi kullu imamul muslimina ba'dahu, duk wani shugaban da an ka ba shugabanci bayansa to yayi koyi da manzon Allah ga kyawun halaye da ɗabi'unsa. Da shi na aka haɗa kan al'umma ba da girman kai ba da hurji. Wa abaha lahu, Allah ya halitta ma manzon Allah fi mas'alatul harbi, a yalin abin nan matsaloli na yaƙi, mashuratu ashabahu, ya shawarci sahabbansa, wa tanfizu, da zartar da ma ra'ahu, abin da ya gani min ra'ayin na ra'ayin sahabbai. Idan kowa ya fitar da ra'ayinsa, a tattauna a ga menene mafita, kuma abin da an haka maka shi a zartar da shi, ba ana tawakkul ala Allah, bayan an dogara da Allah. Wa qabla an yunzala alaihi alquran, amma annabi na ba da shawara ne in kafin a sauka mai qur'ani, in qur'ani ya zo ba shawara fi nazilati, ga duk abin da ka faruwa, da ma'innan lil muslimin, don daɗaɗa masu imani. Kuna tare da annabi ko kuke ko malamin ku na kuma sace an ce jama'a tsaya a shawara, aka ce wani tsaya, kana ga da mutunta ka, amma ana taya ɗaya haka nan ba a kiran kowa, ba a faɗin komi. Yasa wani bai ka jin darga ta yawa, saboda mutum guda ɗaya ka ta daga ma. Yanzu rikici ma da ya mana yawa, in an ka ta gwamna ya kirayi kabinet ɗinsa shawara, kowa shi zahi sai ya ji abin da ra'ayin gwamna. Da kai ji ra'ayi sai kai shi, ko ba ka da ra'ayi kai ka ce awo haka nan na sabe ne. Kaga muna wuce da abin da a shawara a gaya ma abin da a daidai, ba yadda haka so ba. In manzon Allah na kara taro a ba shawara, to wane na adda girman da ba a ba shawara? To wa amma sai ka ji yanzu shedan wani munafiki, to kai ka san daidai, shi gwamna ba san daidai ba. Kai yanzu kai za ka ga gwamna mai gida gyara, a to wallahi an ga cin kafa na. To yanzu don Allah, ko ba shawara gwamna shawara a tituna ba shawara ta yi ba, amma don Allah titi ya kai lahiyar mu da ruwa. To wallahi yan shawara su koma su ba shawara. Mu kan dai mun dai gode a yin titi, amma dai wallahi ba mu gode ba da shan ruwa, dan babu cin amana ba rasa samu ruwa. Daga cikin kamfe ba a sa titi ba, amma an sa ruwa. An ce za a gyara ruwa, ba a gyara ba. Yan gwamnati ku faɗa mu gwamnati bai cika alkawari ba. Kuma wallahi haƙƙinmu na shan ruwa wallahi yana na bisa kai rai, da kajinmu da awakinmu da kutattanmu da shanunmu da mukanmu, wallahi kowa ƙishirwa ta halaka sai Allah ya bai tabi lahira. Kuma a cire kuɗinmu ga albashi na ruwa, amma ba mu ganin ruwa mu kan mi kuma to a bar cire kuɗin. Akwai haƙƙi lahira. Kai ka san ko rashin ruwa ɗaya an ka bar gwamnati aiki da lahira, wallahi sai ya sha kashi. Balle ga amanoni iri-iri. Don haka idan mai son ya gama lahiya ga shugabanci ya bazan shawara. In ana cewa annabi ba da shawara, ba wanda ba bai ba da shawara. To amma yanzu wai duk wanda ya baka shawara aka sani ka sai a ce ba wai munafikin kana, wai gwamnati ka ba shawara sai ka gyara ma. Kai ka isa, kai ba magana gwamna ba.
Mallaman addini ya haddasu an fara. Taro mun ka taɓa yi, wani mallami ya ba da shawara, sai na ce a to ni ina ba shawara ai kaza. Wai ɗaya wani ɗan koren malami, ashe ni ba sani ba fara shi na ba. Wai kai ka gyara malam. Sai a bai kowa rikici. Sai aka kowa yan wanga ɓangare da yan wanga ɓangare ana bagana. Allah ka zama kawuna. To yanzu wai wani malami na shedan ha gwada ma wai shi aka ba shawara kuma shi ya da ya shugo muka magunki. A yan wuta ga hidi wallahi. Na rage da Allah ba a gane yan wuta sai mun tai lahira. Har da ku ustazai akwai yan wuta cikin kola da yawa. Wallahi duk wa'azin ka bai hana ka shiga wuta da huɗu baka wallahi in baka bai da annabi ba. Ba Allah bai da ruhin bai ci da kowa wallahi. Ruhun bai cinka da Allah ka bi Allah. Ba ruwan Allah kana liman. Ai liman na liman ina. Bai bi Allah ba. Allah ka sauka mana yan wuta ga su yi mana yawa. Allah ka gyara mana. Faƙala Allah yake cewa
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا زعمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam fa bima rahmatan min Allah, ba dan rahama da taimako daga Allah ba, linta lahum ka tausasa gare su, sahalat ahlaquka, ɗabi'unku suka zan kyawawa, ana jin daɗin mu'amala da kai, ba a son rabuwa da kai. Iza halafuka, suka saba maka da sun bar inda kake sai su ji ba shauki, ba su da kwanciyar hankali sun da annabi manzon Allah. Allah ce walau kunta fazzan, da ka zama mai kaushin rai, sayyi khulqi, mai kyakkyawan ɗabi'u, mummunan ɗabi'u, galilal qalbi, mai kaushin zuciya, jafiyan, mai sandararren zuciya, bai sauraron magana kowa. Fa agalaz lahum, ka tsananta musu, lam faddu min hawlaka, da duk sun waje sun barka. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Tajawaz anhum wastaghfir lahum, ka yahe musu abin da ka faruwa na tuba-tubai. Allah ya ce kuma ka dai musu gafara Allah zanubin ga zanubansu, hatta ya gafira lahum, agawata musu. Wa shawirhum fil amr, ka ba su shawara ga al'amari, istikhraj ra'ayim, kowa ya ba da ra'ayi ne. Kalla yaƙin da aka yi na yaƙin Handak na Ahzab, annabi da aka zawo aka ce za a kawo gaya, wasu ce ai kaza, wasu ce ai kaza. Sai ga abin da Salmanu Farisi ce shi abin da a shawara ta ƙasar in haka ta faru a wa gari rami yadda bai tsallakuwa bai faɗuwa, in aka yi raman nan to kowane raƙumi ya to bai faɗawa ciki. Don haka mun yi katanga da mu da suwa. Madina tana da duci biyu, gabas da yamma a wancan lokaci. To ai ƙoƙari a tara wannan duci da wanga duci a rami, sama bai haihuwa, rami bai tsallakuwa. Shawarar sahabita ya ba su kuma ta zan sanadiyar nasara. Don haka inda ka iya annabi ya ɗauki kai ne ɗaya shi a auga, don haka bai bin kowa, kaga ba ta shawara ba ta to ganin shi ba. Kuma Allah ya tabbata mai zai ba shi nasara, amma da Allah zai ba su hannuwa ta hannun wani ba wani sahabi daga cikin su sahabbai ne. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce ka shawarce su, istikhraj aram su fada ra'ayinsu fil amri ga al'amari, sha'anuka min al harmi ga al'amarinka na yaƙi, ta ɗayiban liqulubin, dan daɗa mazkatansu, wal yasta'in bika, don kuma su bayyana gare ka. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance kasirun mushawaratu lahum, yana yawan shawara da sahabbansa. Allah ya ce fa idza azamta ala imda'i ma turid, in kai yanke akan zartar da abin da kai kaka nuhi ba'da mushawara, bayan shawara, wa in lam yanzal alayka alqur'anu fihi, in qur'ani bai sauka akan haka ba, wa tawakkal ala Allah, zartar ka dogara ga Allah, sirq bihi, amintu da Allah, wa taqaddam fi tanfizihi, ka gabatu ga zartar da shiya, wala tantazu shay'an, kaka saurari komi, fa inna ridallahi fihi, duk abin da kai yanke da kai da sahabbanka kuka yi matsaya akwai yadda Allah gare. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogara gare shi. Wa fi isharatu ila amri al-a'imma, cikin wannan akwai ishara ga al'amarin shugabanni ba'dahu alaihi salatu wasallam, baya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi iktida'i bihi, shugabanni ku zan koyi da halayen manzon Allah fi haza, ga irin wannan, wa fi gairi da wannan sa, min babu aula. In dai annabi na shawara, wanda ba annabi ba shi cancanta ba shawara. Wa khassat mas'alatul harbi lahu, An keɓance wannan matsala ta yaƙi ta manzon Allah bil mashawara, da shawara, ɗalaban litta'alifil qulubi, don neman abin nan haɗa kan zukata da abu guda. Wa haza wallahu alam, wannan Allah shi ya sani. Huwa kitabul ladhi zakarahu Allah, shine littafin da Allah yake cewa laula kitabun min Allah sabaqa, da Allah yake zargin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yanke shawara. Bayan haka nan Allah ya kuci sabana da suka yanke shawara, ce to ba dan wannan littafin ba, to shina yiwa wanga littafi na da Allah ya ce ya ba su damar shi shawara. Shi yasa sanda suka yi shawara, Allah suka da wahayi sabanin nasu, Allah ya ce to amma littafin da ya gabata ba dan wannan ba. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ta'ala haɗo mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Abinda muka ɗi sawaba, Allah ka ba mu lada akai. Kurakure Allah shi gafarta mana. Bukatun mu ƙananan da manya Allah shi biya mana. Marasa lahiya Allah ka ba su lahiya, masu lahiya Allah ka ƙara musu lahiya, ka ba su iko yi maka da'a da ta zahiri da baɗini. Allah ka biya dukkanin bukatun mu wannan ƙasa. Allah tare mu kowa ran ta buƙata ta kai ne, Allah ka ba mu kowa buƙatar sa. Allah ka san buƙatar ƙasa ga baki ɗaya. Allah muna buƙatar shugabanci na gari da halayen al'umma mu Allah.